Labarin yarinya shugabar 'yan mata. Ta ce da Halifa da sauran jama'a waɗannan karnuka akan labarin karnukan nan guda biyu. 'Yan uwana ne, ubanmu ɗaya, amma su biyu mahaifiyarsu daban. Na kasance ni ce ƙaramarsu. Mahaifinmu ya mutu ya bar mana gadonmu na kuɗi dinare 5,000. Bayan an raba kuɗin nan, sai su biyu suka yi aure, suka damƙa amanar dukiyarsu ga mazajensu. Suna yi musu fatauci tsawon zamani mai yawa. Ni kuwa ina ciniki a cikin rumfata. Bayan shekara 4, mazajen 'yan uwana nawa suka banzatar da dukiyar 'yan uwana, suka wulaƙantar da su, sannan suka kore su. 'Yan uwana suka zo wurina. Da farko ban gane su ba, domin duka wahala ta tsufar da su. Yayin da na shaida su, na ce, "Ya 'yan uwana, me ya faru da ku bayan aurenku?" Suka ce, "'Yar uwarmu, zance ba shi da amfani a halin yanzu, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Da Allah ya hukunta ba shi canjawa, cewa muƙaddara ta riga ta faru, ko kuma mu ce ƙaddara ta riga fata mana. Da na ga asarar dukiyarmu, yanzu ba mu kalli ko dirhami ba." Ko da na ji haka, sai na kwantar musu da hankali, na ce haka Allah ya ƙadara, babu mai ikon juya ta sai shi. Na aika da su gidana, na tufatar da su tufafi masu ƙarfi da matuƙar kyawu da tsadar kuɗi, sannan na tufafi masu tamami. Sannan na ce da su, "Ya 'yan uwana, ku ne manya, ni kuma ni ce ƙarama daga cikinku. Don haka yanzu ku ne a matsayin iyayena. Rabon da na samu na ga gadon kuɗi na mahaifinmu, Allah ya sa gashi Allah ya saka albarka a cikin wannan kuɗi nawa. Na juya shi ta hanyar kasuwanci, na kuma sami riba mai yawa. Don haka ya ishe mu ni da ku mu raba shi daidai. Ya Halifa, na kyautatawa 'yan uwana, na kyautatawa wannan 'yan uwan nawa matuƙar kyautatawa. Muka zauna tare muna kasuwanci. Muna kasuwanci tsawon lokacin shekara guda, suka zama masu arziki da dukiyata. Wata rana sai suka ce da ni suna son su koma ga mazajensu. Na ce da su, "Yaya 'yan uwana, ku sani cewa kyawawan maza masu amana kaɗan ne a wannan zamani. Za su karɓe dukiyanku ne su wulaƙantar da ku, su kore ku daga wurinsu. Shin kun manta da abin da ya faru da ku ne a baya?" Suka ce dai za su koma. Nayi nayi suka ƙi, na bar su suka koma gun mazajensu. A cikin sa'a kaɗan da komawarsu, mazajen suka ruɗe, suka karɓe dukiyar, suka tafi suka bar su. Suka komo zuwa gare ni suna matsaraita, suna mai kawo mini hanzari cewa, "Ya ‘yar uwanmu, kada ki riƙe mu da laifinmu, ke ce ƙarama daga gare mu, amma kin fi mu hankali, cewa mu ba za mu sake yarda da maza ba har abada." Na ce, "Maraba da ku, ya ‘yan uwana, ba ni da tamkar ku a wannan duniya. Aya ta yaya zan juya muku baya?" Na sumbace su, na ba su karamci, muka zauna da su, muka yi zumunci, muka zauna tare da su tsawon shekara cikakkiya. Na yi nufin zuwa fatauci birnin Bisra. Na shirya babban jirgi, na cika shi da kayan fatauci da guzuri masu jirgi. Na ce da 'yan uwana, "Ko za ku zauna a gida har in tafi Bisra in komo, ko kuna sha'awar mu tafi tare?" Suka ce, "Za mu tafi tare, ba mu iya rabuwa da ke." Na raba dukiyata ta kuɗi kashi biyu, na ɓoye ɗaya a gida, Na niƙi ɗaya domin ban sani ba, kila wata ƙaddara ta asara ta faɗa mana a can. Idan mun koma za mu samu abin da za mu yi amfani da shi. Bayan mun gama shiri, muka shiga jirgi, muka tsunduma cikin babbar, muka yi ta tafiya dare da rana babu tsayawa. Muka yi kwanaki muna tafiya, ashe ba mu sani ba mai jirgi ya ɓata, ya yi ɓatan hanya. Muka shiga wani bahar wannan ba mu sani ba. Bayan tsawon wani zamani sai muka hangi wani birni daga nesa, muka nufe shi har muka isa kan tudu. Muka bukatanmu ta isa mu isa kan tudu kawai shine. A wannan lokaci muka tambayi mai jirgin sunan wannan birni, ya ce wallahi ban sani ba, ni ban taba ganin wannan birni ba, ban taba zuwa gare shi ba. Ku sani cewa mun ɓace hanya ne fa, amma al'umma za mu tambaya, domin kuwa matambayi baya, baya bata. Amma al'amari ya yi mana kyau tunda mun sami wannan birni. Ku fitar da kayan, ku shiga cikinsa ku yi ciniki, amma ku bari na shiga cikin garin na duba yanayinsu da yanayin mutanensa. Mai jirgi ya shiga cikin birni ya jima. Bayan wani lokaci ya dawo gare mu ya ce, ku dawo gare mu, mu shiga cikin wannan birni, ku yi al'ajabin, ku ga al'ajabi ikon Allah, don ku nemi tsari daga fushinsa, ku bar kayanku a cikin jirgi. Muka shiga cikin birni, muka iske dukkan halitta mai rai da ke cikinsa an shafe ta, ta koma siffar bakin dutse. Muka yi mamakin ganin wannan abu. Muka shiga cikin kasuwa, muka ga kayayyakin zinare da azurfa zube, ga rumfunan sayar da su, ga mutane wasu a tsaye wasu a zaune, wasu a tsaye wasu a zaune, wasu suna ciniki, wasu suna gaisawa, wasu na cin abinci, amma duk an shafe su zuwa siffar dutse. Sai kayayyakin siyarwa ke kyalkyali a cikin rumfuna. Muka yi mamakin wannan abu, muka ce watakila wani babban al'amari ya gudana ga jama'ar wannan birni. Muka fita daga cikin kasuwa, muka rarraba cinikin kwarmuka rarrababbu a cikin kwararo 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 na wannan birni. Kowanne ɗayanmu ya manta da abokinsa domin ɗimbin dukiyar da yake cikin wannan birni. Kowanne kwararo akwai mutane da dabbobi, amma duk sun zama baƙaƙen duwatsu. Sun zama baƙaƙen duwatsu. Amma ni na hangi wani babban gida, na shiga cikin wannan babban gida, na shiga cikinsa, na same shi abin gajiyawar ga ido gun kallo. Ashe nan ne fada. Na shiga ciki cikin tsoro, na sami dukkan ƙoran da ke ciki an yi su ne da zinare da azurfa. Yayin nan na ga sarki zaune a kan karagar mulki, haƙiƙa karagar mulkin hakimai, da ga fadawa sun zagaye shi suna sanye da tufafi waɗanda ke ɗimauta wanda ya gansu. Yayin da na kusata da sarki, na gan shi a kan karagar a bar aikatawa da lu'ulu'u da jauhari, kowace fuska tana haske tamkar taurari, da tufafin jikin sarki zanannu da zinare, da wasu dakaru mutum uku, ɗaya a kowane gefe da kuma ɗaya a bayansa, kowanne na riƙe da zinare ta takobi, duka suna cikin siffar duwatsu. Yayin da na ga haka, hankali ya tashi, hankali ya tashi. Da ikon Allah na shiga cikin gida, na iske sarauniya da adon lu'ulu'u mai yawa a jikinta, ta saka hula a kanta wacce aka yi wa ado, wacce aka yi wa ado kanta, wacce aka yi wa ado da zinariya da jauhari, da wata babbar sarƙa ta zinariya a wuyanta. Ga kuyangi kowace da dangin kayan ado daban-daban a jikinta, suna masu yin hidima ga sarauniya. Duka an shafe su Baƙaƙen duwatsu. Na shiga wata buɗaɗɗiyar ƙofa, na ga matakai masu hawa zuwa sama. Na tattaka su na hau sama, na samu wurin shimfiɗaɗɗe da shimfiɗin darhamu mai taushi da gado na marmari, an yi masa ado da zinariya da azurfa, da katifa a kan gadon. Na ga wani haske yana tashi daga wani ɓangare na wannan ɗaki. Na iske jauharai tamkar ƙwan jimina. Ita jauhara tamkar ƙwan jimina ne, ita ce mai haske a ɗakin. Na yi al'ajabi, matuƙar al'ajabi da dukiyar da ke cikin wannan gida. Na ga fitilu a kunne cikin wani ɗaki. Na shiga, ban ga kowa a cikinsa ba. Na ce a raina, babu makawa wani mai rai ne ya kunna wannan fitilu. Na zama ina bincike cikin wannan gida. Na dulmiya cikin tunani har dare ya yi. Na yi nufin fita in koma inda jirginmu yake, na kasa gane ƙofar fita. Na juya